Mu assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ina Mafita. Daga nan murya gidan Radio Alternative muke watsa muku da wannan shiri akan zangon mita 99.4 matsakaicin zango. A yau cikin shirin Ina Mafita za mu fira ne da wani shahararren marubuci daga tarayyar Najeriya mai suna Dr. Bukar Usman OON, wato OON wata babbar lambar yabo ce da ake ba waɗanda suka bauta wa ƙasa yadda ya kamata. Kuma Malam Bukar Usman tsohon babban sakatare ne a ofishin shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya, wato tun daga shekarar 1972 zuwa shekarar 1999, wato tun daga lokacin mulkin shugaban ƙasa Gowon zuwa shugaban ƙasa Obasanjo. To da wannan marubucin ne musamman wanda hakikanin gaskiya ya fito da littattafai masu dama akan tatsuniyoyi. Yau za mu fira cikin shirin Ina Mafitan, wanda Allah ya sa muka haɗu da shi a nan babban birnin Yamai albarkacin taron da ƙungiyoyin marubuta da manazarta na ƙasar Nijar da tarayyar Najeriya suka shirya don tuni da Farfesa Muhammadu Hambali Jinju. Taron da ya an gabatar da shi daga ranar 19 zuwa ranar 21 ga wannan wata da muke ciki. Kuma ƙungiyoyin da suka yi wannan taron sun haɗa da ƙungiyar Asunil Nijar da kuma ƙungiyar Nilwa ta tarayyar Najeriya. To kamar yadda na gaya muku, a yanzu hakan ina tare da Dr. Bukar Usman a nan ɗakin magana. Dr. barka da warhaka. Murya gidan Radio Alternative tana farin ciki da aka karɓi goron gayyatar ta, musamman abu ne wanda ba mun tsaro da shi tun kana tarayyar Najeriya ba ne. Ka zo nan mu ga dama ce da ya kamata mu ma mu yi amfani da ita domin mu yi fira da kai. Da kamar mai na san masu saurare na son san wane ne Dr. Bukar Usman.
Dr. Bukar Usman. Ni mutumin Biu a ƙasar Borno.
Mutumin Biu.
A ƙasar Borno. Biu.
To.
Ka taba zuwa Borno?
Ina da jin sunan Borno.
To, kabila na Babur ko Bura suke magana a ƙasar Borno. Na yi makaranta, na so makaranta a Biu a shekara 1951. Sai na je Maiduguri, na yi karatun sakandare har shekara 1963. Daga can na tafi Lagos, babban birnin Najeriya, a shekara 1964. Na gama makarantar King's College, inda ya kasa ne Ecole de King's College da Faransa, na shekara 2. Bayan can na dawo Zaria, na shiga Ahmadu Bello University, na gama shekara 3. A shekara 1969 na koma ta saboda kamun in je Jami'ar Ahmadu Bello na yi aikin clerk, third class clerk ake magana da Turanci, kamun in tafi. So saboda haka bayan da na gama jami'ar university na Ahmadu Bello, na koma aiki na a shekara 1969. Na yi ɗan aiki kaɗan kamun a shekara 1972 aka kai ni ofishin shugaban ƙasa. Ban yi aiki ko ina ba kuma tun lokacin, sai da na yi ritaya a shekara 1999.
Takamaimai me kuka karanta, abin da kuka karanta a tsangaya ta jami'a?
Harkar tafiyar da gwamnati da harkar da ƙasashen waje, abin da na karanta, wato public administration da international affairs, abin da na karanta a university.
To ka ce mun tun da wannan lokaci kake aiki a fadar shugaban ƙasa, kamar akwai waɗansu darussa da ka riƙe na zama da musamman da shugabanni haka?
Akwai su, lallai akwai. Shi yasa na rubuta littafi Mai suna Voices in a Choir: Issues in Democratization and National Stability a Nigeria. Wannan ta fannin tafiyar da gwamnati. Wannan na kuma na gabatar da shi tun a shekara 1999 a goshin zan bar aikin gwamnati. Bayan na gama shine na shiga rubuce-rubuce na tarihin kaina, wanda ake Hatching Hopes, wato mutum
Cika buri ko?
In aka haife ka, lalle kana da wasu buri da kana so ka cika a rayuwarka. Sai shi na rubuta shi, Ado ya ce wai cika buri.
Kun cika burin naku?
A'a, ba tukunna, tukunna. Amma mutane sun tambaye ni ko akwai abin da ya saura mini a duniya. Na ce musu sam, ba ni da abin da ya saura. An ce ban cika ba. Na yi aikin gwamnati fiye da shekara 30 da wani abu. Na bari. Kuma a ofishin, a madadin permanent secretary kenan ko? Na yi shekara 11 kamin in bari. A yanzu haka a Najeriya in kai shekara 8 dole ka bari. Da na shekara 11 na bari, ba kora na aka yi ba. Amma komai watakila kora da hali ban sani ba. Amma an ce, "Bukar, ka tuna fa lokacin da muka baka mukamin babban sakatare a shekara 1998, an ce ka bar aiki. Wannan doka ne. In kana ɗaukan mukamin babban sakatare dole ka sauka ka bar civil service post." Na ce eh. Bayan can, lokacin da gwamnatin Abacha ya zo, ya ce duk mutanen da suke da waɗannan mukami a lokacin su ba da takardun murabus. Na ba da takardar murabus. Sai sakataren gwamnati a lokacin ya ce mini, "Bukar, ka koma aikinka." Na koma.
An ka hana maka yin murabusin?
Eh, mu dai an miƙa.
Mutane, an ka nuna?
A'a, ban sani ba. Mu dai kamar mu biyar wanda muke wannan mukami aka ce mu koma aikinmu. Saura wajen mutane 10, fiye da 18 wanda suke mukamin permanent secretary ko kuma secretary dindindin a gwamnatin tarayya, duk an ce su tafi a lokacin Abacha. To na ce a lokacin ni dai abin da ya saura mun overtime. A cikin football ana ce akwai overtime ko extra time. To, na ce duk a lokacin na tara kaya, na ce duk lokacin da aka ce ka tafi, sai in ce alhamdulillah. Saboda haka a lokacin Abacha ya zo a wani shekara kenan, 1990 da wani ko? Bayan can na riƙe mukamin, sai goshin Abdulsalami Abubakar zai koma, zai bar aiki. General Obasanjo zai dawo, wata guda ya saura, aka ce ya kamata mu tafi. An tuna min cewa ka tuna a lokacin shekara 1998 ka yi murabus? Na ce eh. To a yanzu an ce gwamnati kana so ka tafi, ka je ka huta, ka tattara kayanka. A ƙarshen watan Afrilu a 1999 sai ka ba da kayanka duk na gwamnati, ka je ka huta. Me yasa suka yi haka ban sani ba, amma ina gaya wa mutane cewa in an zo naɗi, idan ka ji cewa shugaba zai ce, an baka, kamar Malam Ado, an ce an ba shi minista, in ko an yi wannan announcement a rediyo, sai ka ce karɓa. An shawarce ka ba a shawarce ka ba, wannan kuma ba naka ba ne, ko ba haka ba? Wanda yake naɗa mutum zai iya tuɓe ka ko da yaushe. Yana da wannan ƙarfin halin, kuma Allah ya bashi mukamin da zai iya yi.
Saboda haka da aka ce ka tafi, ba wani zargi na aka yi ba, da wani laifi ba. Ta ce to, wata guda kawai aka bani na bar aiki. Tun daga lokacin na ce kuma ni a cikin addu'a na, ina so in bar aiki lokacin da ina da ɗan ƙarfi na, kuma Allah ya karɓi addu'a na. Tun wancan shekarar na ce ba na son aikin gwamnati wanda zai kai ni ƙarfe 8 zuwa 3:30, wato na albashi. Amma a kira ni, ina da gwargwadon abin da zan faɗa, zan faɗa. Amma dai ba na bukatan siyasa. Na biyu, ba na bukatan wani aiki na ce wanda zai kai ni ƙarfe 8 zuwa 3:30, ya isa. Na yi bauta wa gwamnati, kuma Ubangiji ya saukar da ni lami lafiya. Kuma a lokacin, tun lokacin, kamun ma lokacin da nake aiki, ma'aikata na za su tuna, ba wani lokaci na wata, na kwana ɗaya, biyu, uku wanda wani ciwo ya kama ni ba zan iya zuwa aiki ba, ba zan tuna ba. In dai an tambayi mutanen da suke aiki da ni, ƙarfe 8, 8:30 ya yi, ba su gani a ofis ba, lalle za su ce wani abu ya faru. Allah ya bani wannan. So na ce mutane, in ka bar ka yi aiki na fiye da shekara 30 da wani abu a zamanin da ake canje-canje a gwamnati, me kuma ya saura ka ce ka sami mukamin sakatare na dindindin na shekara 11? A yau an ce in ka yi shekara 8 ka bari. Na yi 11. A lokacin kuma ina wancan mukamin wajen ana cewa ni na fi daɗewa akan wancan mukamin. To ba alhamdulillah ba?
To menene sirrinka, dokta? Saboda kai kaɗai na aka samu da wannan shawarar shekaru 10. Menene sirrinka?
Ba ni da sirri. Sirri.
To.
Sirri na shine in kana aiki ka tsaya akan gaskiya. Na biyu, in kana aiki kar ka yi wanda kake hulɗa da su ka ce sai sun baka wani abu tukuna ka yi aiki. Ana biyan ka. Saboda haka ni ana biya na, kuma na ɗauki, akwai mutanen da suke muke hulɗa da su sun yi arziki a gabana a Najeriya, waɗanda har sun kafa gidajen banki, gidajen rediyo, gidajen sufuri na jirgin sama, waɗanda wasu muna hulɗa da su, amma ai gwamnati ta biya ni saboda in taimaka mutane. Na ce duk a cikin aiki ina gaya mutane ko 'yan aiki na, na ce duk in kana aikin gwamnati ko kuma a ko ina ne ma, in ba za ka kallaci mutumin a fuska bayan ka bar aiki ba, to lalle ka shiga da wani wuri. Ni a gaskiya na ce a cikin Najeriya zan iya kallaci mutane a fuska. Wanda ya bani kuɗi saboda yi masa aiki ba zan tuna ba. Ubangiji ya sani, amma a sani na, na yi aiki na a bisa fi sabilillahi, kuma na kama aiki. Na ce ban so in yi aiki wa private sector ba, ko?
Masu zaman kansu.
Masu zaman kansu. A yanzu dai ina zaman kaina, saboda haka ba zan ce ba. Amma in je in kama aiki na masu zaman kansu ana biya na albashi tun kamun in je makarantar jami'a university. Na ce in na fita sai da aikin gwamnati, kuma ban duba baya ba. Tun da na soma 1965 har na tafi jami'a na koma, to a lokacin ban duba baya ba. Kuma in dai kana cin sirri, to ban sani ba, amma ban waiga ba. Na ce kuma in kana aiki dole ka guji wani abin da za ka ce yau wannan abin da za ka fi mutum wannan shugaba kuma wannan goma. A yau bayan da na bar aiki wajen shekara 5, waɗanda muke aiki tare ba san gidana ba a Abuja. Wanda muke aiki tare ba san gidana. Ce a na bar aiki, don Allah ku bar ni.
Ku ku je ku naku, ni kuma ku bani. You can never serve two masters, an ce ko?
Ma'ana?
Ma'ana ba za ka yi gida mutum mai sabi mutane guda biyu.
Ba a sarki biyu a gari ɗaya.
Inda za ka ba da ladabi, ka ba mutum ɗaya. Ba na shiga shiga, ba na ce ana gulma a ce a ai ofishin da ka bari a nan kaza kaza, an ce a to Allah ku bani. Secretariat ina ma sai bayan shekara 5 ta san inda nake a Abuja, kuma tana Abuja.
Wadda ta yi aiki tare da
Wanda ta yi aiki tare da ƙarƙashin. Wasu waɗanda muka yi aiki har yau inda ko da telefon, amma ba zo gidana ba a Abuja. Kuma ban koma ofisina ba tun lokacin da na bari shekara 1900 da Ban je ba, ban je ba, Ban je ba.
Ko da irin ziyartar ga ta da ga tsaffin abokan da an kai aiki?
Tun da ya fita.
Tun da na fita ban je ba.
To dokta,
Wani ofisi din na goma ba su zo ba.
Eh, su ma ba su zo ba saboda ba san ma inda kake ba.
A'a, ko da sun sani ne da ban ba su Izini da daman su zo suna harka da ni a yau da kullum.
izini ba.
Ofishi kamar na sirri da kake faɗi, na ce ku je ku yi naku, na yi nawa na bari, sauran kuma su zo su taka rawansu su koma. Na ce ina ganin wautar wasu wanda suka kama aiki a gwamnati suna so su koma. Na ce baya cikin addu'ata a kowane mukami in ce zan koma aikin gwamnati a shekara, a ce awa ƙarfe 8 zuwa 3:30 ya isa.
Dokta, idan ka ce ba su zo ba, wannan yana nufin kai ma baka je ba, ma'ana ko da shugabanni da kai mulki a ƙarƙashin su baka je ba, su ma ba su zo ba wajen?
A shugabanni kamar su wane ne? Akwai wanda za mu haɗu wani a wani wuri abin, amma dai zuwa ziyara gidajensu da su menene, wannan ba bai tashi ba, bai tashi ba. Inda mun haɗu a wajen wani abu, biki, wajen wani abu ma gaisa.
Ko wani taro haka.
Wani taro.
Wanda an gayyaci kowa daga
Wanda an gayyaci kowa, amma ka koma kana wani kuta, babu wannan ba ya ciki.
To dokta, ka yi bayani bisa kan littafin da ka rubuta, wato na abin da ya shahi hukuma a Najeriya. Menene ya baka shauƙi ko kwaɗayin ka rubuta wannan littafi? Kaga akwai waɗansu abubuwa ne da kamata ka sanar ga 'yan ƙasa su sani a game da abin da shi.
Kwarai, ƙwarai.
To kamar su menene?
A wasu takardun kamar wanda na haɗa ɗin nan, jawabi wanda nake yi a yau da kullum a wajen taro, na haɗa su kuma na yi ɗan bayani. Voices in a Choir, kasan voices, murya.
Murya.
Da yawa. Najeriya haɗe-haɗe da mutane da yawa, amma in an kan kasan choir masu waƙa, ai murya da yawa, amma an tattara, amma za ka ji daɗi. To haka mutanen Najeriya, ko da suna da yawa, dole a haɗa su su zama na guda. Wannan sunan ma na ɗauka daga wajen lokacin da Papa Roma ya zo Najeriya, yana gayyatar musulmai da Kiristoci da su mene, yana musu jawabi. Shine ce "Voices in a Choir", wato Najeriya ƙasa da mutane da yawa, amma ana so haɗa su kamar waƙa ne, ga waɗannan masu an shiga masu mai waƙa da su mai na tukuna ka ji daɗin abubuwa. Haka kuma gina ƙasa dole a haɗa kamun su zama abu guda. Issues in democratization, kasan kuma batun demokradiyya and national stability, yadda ya shafi zaman ƙasa, ceton ƙasa, shi ne duk na hahaɗa a ciki. Sai mutum ya karanta kamar yadda kake faɗi, menene wajen tsaron ƙasa ko na rubuta
a cikin littafin.
A cikin littafi, abubuwan da duk zai shafi zaman ƙasa lafiya, na rubuta su a ciki. Ko kamar yadda na hanga ko ba kamar yadda na hanga ba, wannan kuma ne dai na yi nawa, na rubuta, wanda yake so ya je karanta.
Zan ba wa Alhaji Ado kofi ya kawo maka. Bayan na rubuta kuma shine na ce mutum inda ka yi aiki waje guda har na shekara da wani abu, ba yanda ba za ka rubuta wani abu na mutane za su zo su duba su gani abin da ka bari daga baya. Na ce in na yi kuskure, mutane su
kawo gyara.
Kawo gyara, ko kuma dai kar su maimaita abin da na yi kuskure. In na yi abin kirki, to su duba a ciki su koyi abin da na yi. Ba abin haka ba. Na ce dole ka rubuta wani abu. Na ce wasu mutane aka ce in mutum fa ya rasu, kamar wanda ya daɗe cikin wani aiki, library gaba ɗaya ya tafi, an ce library ko gaba ɗaya.
Sosai sosai.
So shi ne na gaya mutane kowane mukami ko masu kasuwanci su rubuta yadda suka yi suka nemi kuɗi suka yi arziki. Wani ma wanda yake so ya aikin kasuwanci, an yi ya karanta zai san yadda ga wannan yadda ya karanta ya zama ya yi arziki. Haka kuma wajen aiki, kowane fanni inda har ka daɗe, yanzu kana aikin gidan rediyo, ka bayan ka bari dole ka rubuta gashi yadda ake tafiyar da gidan rediyo. Saboda haka in mutane sun zo sun karanta za su yi amfani. Amma in baka yi ba, ka rasu kuma shi kenan duk komai ya tafi.
Gaskiya.
Abin da nake yake sawa kenan. Kuma na ce ba wani, ni ba marubuci ba ne. Abubuwan da nake rubuta shine mutane suka gani suka ce ni marubuci.
Amma kai baka yi kira?
A'a, ban kira kai na marubuci ba, don ban tashi da rubuce-rubuce ba. Amma na ce duk rubutun da nake yi lokacin da nake gwamnati, bai fiye wani abu na jawabin da zan ba da su wani abu na rubuta. So, daga baya na ce bari in haɗa su a waje guda, na yi tarihin kaina. Bayan wa'annan guda biyu aka ce, ah, kai bayan ka rubuta wa'annan ga kuma mutane suna yau baka da wani magana kuma wani na ƙasar ku labaru wadda na ce, ah, ai na tuna kamar su tatsuniyoyi. Shine na soma rubuta tatsuniyoyi, littafi na ɗaya, littafi na biyu, littafi na uku, har 14. Na ce to wani lokaci wani ma yana neman littafi na ɗaya, na biyu ba zai samu ba, bari ba mu haɗa kundi guda wanda ana iya ajiye shi inda kana neman book one, book two. Na ce akwai Shakespeare, ka san Shakespeare Complete Works, ana ce duk aikinsa an haɗa a waje guda. Shine na haɗa a cikin Taskar Tatsuniyoyi, ya haɗa duka littattafai 14 a waje guda. Abinda na haɗa kenan.
Dokta, kafin mu je bisa harkar tatsuniyoyi ne, akwai wani rubutu da nake ganin kayi bisa kan abin da shafi musan mulki ne na Gaddafi ko jagoranci. To shi kuma menene ka gano da kai wannan rubutu?
Eh, to na ga abin da yake faruwa a can ƙasar Libya. Abin an soma daga ƙasar Tunisia. Kamar gobara ne ya tashi daga Tunisia ya fada Masar ko? Daga can ya zo Libya. A yau ina yake? A Syria. Na hangi cewa a lokacin wancan abin da ya faru ba zai tsaya can ba, ba zai tsaya can ba, kuma ba zai tsaya kan Syria ba, zai ta yawo. Amma mutane su shafa ko kuma su ba eh bene ne gemun ɗan ya kama wuta. In dai ba mutane ba sa mulki na daidai da mutane, ya kai ga gaban gobe. Lokacin da aka soma a Tunisia, menene wani mai tura abin nan ko mai sai da kaya a cikin abin da aka ji policeman wai ko police ne yake so ya nemi izini ya ba ya hana shi wani abu, shikenan. To kamar an kyatta ashana ne akan wani abu, dama wuta ne yana jira kawai a sa. To yawanci In dai gwamnati bai tsaya ya ba da abubuwan da kuma akwai masu hura wuta daga waje. Akwai masu hura wuta, akwai lalle, akwai na gida, amma kuma wasu suna ƙara wuta. A san dai wasu gidajen rediyo, kai kana aiki a rediyo. Akwai masu wuta.
Sosai mako.
A yanzu haka nace wani ya ce faɗan da za a zo a yi ba faɗan bindiga ba ne, information management kawai shi ke isa, ba faɗan bindiga ba ne. Za mu shiga zamanin da ba faɗan bindiga ba ne.
Sadarwa ce
na sadarwa da wannan intanet ma kawai. Yanzu kana gani abubuwan da yake shiga in littafi kamar jarida, ba akwai editing ba, amma a intanet kana gani abin da yake zuba, kafin ma ka zo ka ji wani abu mutum ya riga faɗi. Wani ne yake editing?
Babu.
Ina son tura maka message, ban san wani ne yake tura maka ba. Mu ba mu sani ba ina ne suke riƙe wannan, ba mu sani ba. Amma dai ka tura kamar post office letter ne ka tura mutum, zai je same shi instant. To, an ce ka duba, ka yi study. Ban sani ba ko kana da kofi saura na Ya samu.
Zai samu.
In ka karanta, za ka karanta. Abinda na hanga kenan shi ne ce bayan shi, bayan Mubarak akwai wasu kuma
da za su faru. To, kamar shi ka san Gaddafi, in ka ɗauka a nan Afirka, ana ganin kamar yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka da ake ganin yana kyautata ma al'ummar shi. To amma ku da kuka wannan rubutu, kamar kun gano menene kawo faɗuwar gwamnatinsa?
Shi abinda na rubuta ba a kan shi ba. A'a, na duba tafiyar da gwamnati gaba ɗaya. Shi mutum ne ɗaya, yana da laifinsa. Ba shi na duba ba, kuma ba rubuta akan Mubarak ba. Idan na duba tafiyar da gwamnati, abubuwan ta yadda ya faru a Tunisia, ya tafi Masar, ya koma Libya, kuma zai tafi wani wuri. Na ce gobara ne zai ta tafiya, kuma rashin mulki a adalci shine zai kawo.
Yanzu kun ba da shawarwari na irin 'yan kwana-kwanan da ya kamata ya amfani da shi domin a tsayar da gobara kar ta je a gaba.
Ba zan ƙara ga wannan magana. Wannan da yake nema ya je ya karanta littattafai na guda biyu, na White na ƙwaya da kuma na wannan na Gaddafi da Mubarak. Ina na ba da gwargwadon ƙarfi na.
To ko akwai waɗansu tarurruka haka da kuka jagoranta a lokacin kuna wannan aiki, wasu tarurruka da kuka jagoranta na duniya ko kuma na gida ne ma na kan abin da shafi tsaro?
Batun kan abin da ya shafi tsaro, bayan na bar aiki ai an kira ni sau biyu ko uku ma, muka ba da shawara. Lokacin da muka gama election na wannan Jonathan a 2011, akwai hargitsi da ya faru, an kira ni. Lokacin da shi Obasanjo ya zo, kamun ya hau kujera ma ya yi kafa wani kwamiti, ya kira ni, mun ba da gwargwadon abin da muka sani. Gwamnati za ta yi aiki da shi, ba ta yi aiki ba da shi ba, wannan kuma ba ruwanka ba ne. Kai dai mai ba da shawara, ka ba da shawara. Ba da ka ba da shawara ka ce dole kuma a yi amfani da shi ba. Mai iko shine zai yi amfani da shi.
To tun da kun yi bayani kamar akwai wasu 'yan zagon ƙasa, musamman bisa kan abin da ya shafi faduwar gwamnatin Gaddafi da Mubarak, wadda kake ganin wata gobara ce da take nan tana tafiya. Kamar yanzu in aka ɗauka matsalar tsaron Najeriya, ita ma akwai wasu 'yan zagon ƙasan ne daga ƙetare?
Ba Najeriya kaɗai ba, duk ƙasashen waje, duk ƙasashen. In ka duba abubuwan da ke faruwa kan duniya yanzu, duk inda ake hargitsi za ka gani ba kawai abin na ƙasar su ne ya tsoma, akwai wanda suke tsoma baki daga waje suna hura wuta. Amma abin da na gani a cikin duniya, duk ko menene ake, a mutane suna neman abin da zai bunƙasa ƙasar su. Masu hura wutan ma suna yi ne ba don su taimake ka ba, don abin da zai shafi tafiyar da ƙasarsu, musamman wajen ciniki ko kuma samun ma'adinai na abin da za su yi amfani da shi. Ba wai su su tafi suna jin Tausayin talakawa a ƙasar ka babu sam. Ban yadda ba.
Ba ku yarda da kamar ƙasashen ƙetare suna tausaya ma talakawa da ke cikin ƙasashe?
Wanda suke so su zai za su shiga su ce za su sun fi ai wasu ƙasashen ma suna shan wahala yau. Eh? To ya za su bar na ƙasar su kuma za su ce za su zo su taimake ka kan me? In dai sun zo sun taimake ka, suna so su kare nasu ne. Suna so su kare nasu. Ya ce ga gobara can kar ya zo, bari mu je mu kashe a can. Amma dai ba don su taimake ka kawai su ce suna jin tausayin mutanen ka cewa ba su da abin samu, wannan ba haka ba.
Tattaran gaba ne ke.
Wannan siyasar duniya ne suke yi.
To da akwai wata shawara da za ka ba mu kafin mu kawo magana bisa kan tatsuniyoyi? Kamar akwai wata shawara da za ka iya ba shugabanni na Afirka, musamman waɗanda suke ganin cilas ala dole sai an raba hannu da waɗannan ƙasashe, an yi aiki da su domin a ceci waɗannan al'ummomi?
A raba hannu ba za a iya rabawa ba. Tun da an ce duniya ya zama guda, kamar globalization ya zo. Saboda haka ba za ka cuɗe, sai dai a cuɗe ni a cuɗe ka, amma ka san inda ake cuɗan da za a yi. Eh? Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ba zama Najeriya na abin nan, duniya ta zama ƙarami. Saboda haka batun cuɗe ni cuɗe ka akwai, amma wanda ya fi ka ƙarfi inda ya ce zai cuɗe ka, to wani cuɗe. Kada ji ko wanda ya fi ka ƙarfi ya ce mu sa mu yi lale, mu yi abin da ka san duba wani akwai kalau-kalau a ciki.
Gaskiya.
Eh? Shi ne abin da ke gani. Ba za ka ce ba za ka cire kanka ba, ba za ka je Majalisar Ɗinkin Duniya ba, a can ake haɗa. Amma wasu abubuwan yanzu a cikin ko a Majalisar Ɗinkin Duniya, wasu matakai da ake ɗauka, ba mutanen Majalisar Ɗinkin Duniya take ɗauka ba. Ba mutanen Majalisar Ɗinkin Duniya ba sa ma, ba sa gabatar da shi, sai dai daga baya su ce su nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki nauyi. Amma da fari, za ga wasu sun shige a gaba. Wasu sun shige, wasu ƙasashen sun shige, to masu ƙarfi suke suke. Bayan da baka da ƙarfi kuma sai ka bi su. Amma ka bi su a hankali.
Gaskiya ne, Dakta.
Eh?
To, bari mu tsakuro a game da rubuce-rubucen da ka yi akan tatsuniyoyi, mu ji takamaimai me yasa ka rubutu akan tatsuniyoyi.
A kan tatsuniyoyi, abin da ya sa ni, na ɗaya, bayan na gama tarihin kaina kuma na rubuta na batun tafiyar da gwamnati. Shi ne muka me kuma kan ya tuna min cewa ga ba ku da labari wajen gwamnati, ina da su, musamman ta wajen tatsuniyoyi. Akwai 'yan littattafai da na karanta lokacin da ina firamare na Abubakar Imam da su wane ne duk ya tuna da ni. Na ce na ba da misali. Wani ya ce ya gaji da zaman duniya. Shi ka gaji da zaman duniya, ya ce yana so a je a kashe shi. Sai aka kai shi fili. Da aka kawo wanda zai kashe shi ko? Sai a cikin wayanda suke kallo ya ce, "Ku dakata, don Allah, in an kashe wannan ɗin, bawan Allah, ina son bantin nasa." Ya ce, "Don Allah, a dakata, ina da labari, a komar da ni wajen sarki." Ya ce, "Duk ashe a cikin zaman duniyan nan akwai wanda na fi shi." Sai shi ne ya ce, wancan na tuna lalle akwai waɗannan irin waɗannan labari. Kuma a yau da kullum lokacin da muke yara, in dare ya yi, wata ta fito, ba talabijin, ba rediyo, menene ake hira tsofaffi ma? Iyayenmu su ba mu wasu labaru, wasu na daɗi, mai daɗi, wasu na ba da tsoro, na wasu na horo. Shi ne na tuna su, ce to lalle a yau, don saboda akwai talabijin, akwai rediyo, akwai lantarki, akwai menene, yara ba sa samun wannan dama su ji.
Kuma waɗanda suke da shi tsofaffi suna mutuwa. A yanzu haka na ga wani wanda ya gama jami'i, na tambaye shi, wannan ka san wannan labari? Ce bai taɓa jin wannan tatsuniya ba. Amma ba haka ba ne. Yau da na sa mutane su je su rubuto mini tatsuniyoyi a ƙasar Inyamurai, a ƙasar Yorubawa, a na Tera da Niger Delta, inda ya bari faɗa Niger Delta. A Niger Delta sun taho mini da wajen fiye da 1000 a yau.
Tatsuniyoyi.
Tatsuniyoyi. Kuma mutane ne in ka je ƙauye, wallahi tsofaffi sai su ce, "Don Allah zo, kamun in manta, zo." Suke so su fara. Ba biyan su ba za a yi, kuma suna tunawa.
Su ma ba su je da abin.
Aha, to, wayannan in ba a nace in ba a yi ta adana su ba, in wayannan mutane tsofaffi sun tafi, da ƙyar mutum ya samu su. Shine ɗaya daga cikin dalilin da kuma a cikinsu akwai muhimman abubuwa da suke faɗi. A lokacin karatu na yanzu, a cikin takarda za ka karanta, in babu, yaushe kana wani lokaci kake samun ka je ka sami yaran ka kuma ku zauna ku yi taɗi? Mutum ya gaji ya tafi ya gida ƙarfe 10, 9 sai barci. Amma da bayan mutane sun tafi gona sun dawo, an ci abinci, ba wani abu kuma sai tatsuniya. Na karanta su kuma akwai darussa da yawa a ciki. Shine muke amfani yanzu, muka tattara. In ka karanta wayanda muka tattara za ka gani. Kuma wani ya ce akwai wani abu salo, na ce a ba wani salo, amma in ka koma, a ce mutane masu tona kuza ko wani, ba kuna da uranium ba a nan? In ka je ka tona, in ka je baya a cikin tatsuniyar za ka sami abubuwa kamar su kuza, su menene kuza. Sai dai ka tona. Amma mutane suka, ya za mu koma baya? Na ce dole ka koma baya don ka hangi na gaba. Don mutanen mu na ce ba jahilai ba ne, jahilai ne ba za a ba su iya rubutu ba, amma suna da hankali. Makarantar da suke bamu a lokacin da muke yara. Yau na da shekara 70 da wani abu. Wasu a cikin suna da shekara 50 ma ba su ci tatsuniya ba. Eh? To, kar mutum ya jefar da abin da ya gada. Jiya a cikin talabijin na nan na duba, wace ce mawaƙin nan, wata mace tana magana ban yankan abin na mata, leɓe na mata. So, wata tsohuwa ta ce abin da suka gada shine za su yi. Shine suke wajen yankan leɓe na mata. So ita kuwa ta ce yanzu mutane ba su gane ba, akwai cuta wanda yake biye da wannan yanki. A da kuwa suna ganin cewa an ce a wannan a hana yarinya neman maza, saboda haka a yanke. Wani lokacin jihadi aka samu. To amma zamani ya canza, dole kuma rawa ta canza, ko ba haka ba? Ana samun cuta, mata suna mutuwa da yawa wajen wannan. Amma wata tsohuwa ta ce abin gargajiya ne sun gada. A ɓoye ma ana kiranta je ta yi har yau. Banda mutane ko da cike mata suna mutuwa akan wannan. So akwai irin waɗannan abin da za mutum zai duba. A zamanin yanzu akwai abin da aka gada, akwai kuma cutar da yake kawowa. So dole a haɗa duba.
To, waɗanne darussa kun ka gani a cikin tatsuniyoyin da kuka rubuta kuma?
Da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Da ba da ladabi ga mutum, ka ji tsoron wani abu. Ka ga wani abu da aka haɗa cewa wani ba ƙarfi ba ne, wani abin da za ka yi ba ƙarfi ba ne. An haɗa giwa da wani ko suna faɗa, ka ga wannan don ƙarfi, amma bai ci nasara ba. Akwai dabara a wasu abu, ba ƙarfi ba ne ke kawo komai da komai. In dai jan itace, watakila za ka sami giwa ya ja maka. Amma kuma Ana samun gizo, ana samun, ko da an amfani da su sunayen itace, ina sunayen namun daji da su mai, amma ana nufin mutum ne ya ja hankalinsa cewa wasu abubuwan fa ba ƙarfi kawai za ka yi ka samu ka cire kanka a cikin wani abu. Sai in ka karkaranta su a ciki, za ka gani darussa da yawa na masu ƙarfi, amfani da kaman kura, ƙarfi yake nunawa kawai, amma ba da dabara. Zomo kawai zai iya masa abin nan. An ce mu yi gudu, zomo zai je, ba da ƙarfin gudu da yawa, amma ya keɓe nan ko kunkuru ma sai ya ci nasara. A ciki akwai sarauta, akwai irin waɗannan darussa da yawa.
To kamar su waɗannan tatsuniyoyin, Dokta, daga ƙwaƙwalwar ku kuke fito da su ko kuma kamar yadda kuka ba da a muku
Ba ni na ƙaga su ba, na ce tsofaffi inda an je an same su, in ka tuna musu za su baka cap cap cap, za ka rubuta. Ko a wani yare suna iya, ko a Fulfulde, ko a Zabarmanci, ko a Hausa, ko menene, za su baka. Mutanen da za su tuna maka su, sai ka rubuta ko ka yi cassette, ka yi record, ka za ka yi transcribe.
Wai za a iya yin fim na tatsuniyoyi na bidiyo misali?
Ana iya.
Irin na Tom da Jerry.
To shi ga Malam Ado, abokinka, mun nema, akwai su a Nijar ne masu irin waɗannan hoto mai motsi?
Ban sani ba.
To, mu ma ba mu sani ba. Muna ta nema, muna ta nema, amma ya kamata irin abin da muke gani na su Tom and Jerry wanda 'yan yara mu suke sha'awa, in muna iya yin su, waɗannan tatsuniyoyin za ta amfana.
suke
Amma ba mu sami mutane waɗanda suke gwanintan rediyo mai abin nan hoto ko kuma abin nan, ba mu samu ba. In kana da shi ka gaya mana, ka gaya wa Ado. Muna nema. Muna nema.
Alƙalami ai ya fi takobi.
'Yan yara, ga ta nan ga ta nan ku.
Aha, Ladi, me kuke da yara haka cakwam?
Mai gida, muna karanta Taskar Tatsuniyoyi ne.
Ban gane ba, menene kuma Taskar Tatsuniyoyi?
Littafi na 1 har zuwa na 14, wanda haziƙin marubuci Dr. Bukar Usman OON ya rubuta. Tatsuniyoyi, labarai masu ɗan karen daɗi, koyon ilimi, tarbiyya da sanin al'adunmu.
Ba ni in gani? Iyo, turƙa shi. Ladidi, haka nake so ki riƙa karantar da yaranmu littattafan Dr. Bukar Usman, ilmantarwa, tarbiyyantarwa da koyon darasi. Littattafan sun haɗa da Marainiya, Jarumin Sarki, Yarima da Labbi, Surandi, Sandar Arziki, Ɗan Kutun Gayya da Gwai da Yara.
Mai gida, ai ba su kenan ba. Ɗan Agwai da Kura, Tsohuwa da 'Yan Mata Uku, Ɗan Kucaka, Al'ajabi, 'Yar Gata, Dunguli Ɗan Bajinta, Muguwar Kishiya.
Masu buƙatar waɗannan littattafai za su same su a waɗannan jihohi kamar haka.
A Kano za a same su a Jifatu Store da Country Mall da Zamani Bookshop da Al'amin Bookshop da ke kasuwar Sabon Gari.
A Katsina za a same su a KBC Bookshop and Information Center da ke sabon ginin laburare kusa da babban masallacin Juma'a na Katsina da Ziyara Bookshop da ke titin IBB.
A Kaduna za a same su a gidan Sardauna, wato Arewa House Bookshop da Destiny Bookshop da ke ginin Leventis kan titin Ahmadu Bello.
A Gusau za a same su a kantin Mai Littafi da ke kan titin Ahmadu Bello.
A Sokoto za a same shi a kan titin Abdullahi Mai Littafi da ke babbar kasuwar Sokoto da Sifa Bookshop da ke titin Atiku.
A Minna za a same su a KC Bookshop da ke kasuwar Gwari.
A Abuja za a same su a wajen Ibrahim Lawan Mai Aminiya kusa da ABC Transport Otaka da Sahad Store da ke Area 11 Garki da kuma Garki Supermarket da ke Area 11.
A Zaria za a same su a Kola Bookshop da ke Park Road da ABU Bookshop da ke cikin Jami'ar Ahmadu Bello.
A ƙasar Nijar za a same su a Edition Gashingo da ke unguwar Plateau a Yamai.
A Kebbi za a same su a kantin Sani Mai Biro a cikin babbar kasuwar Birnin Kebbi.
Ko a tuntuɓi ofishin Gidan Dabino International Nigeria Limited, lamba 123 titin Mangwarori, Gidan Kankara, Sabon Titi a Kanon Dabo. Lambar waya 08037052483 ko 08029927879. A karanta, a ƙaru da ilimi, sai Taskar Tatsuniyoyi.
Idan ka ji ana sato kasa katse, baba ne ya gardama.
Kamfanin.
Gidan Dabino International Nigeria Limited tuni muka yi fice wajen buga littattafai a fagage daban-daban da mujallu da kalandu da duk wani abu da ya shafi dab'i. Muna buga littattafai da suka shafi siyasa, lissafi, kimiyya da fasaha,
addini, tarihi, tattalin arziki, labarin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, littattafan yara,
tatsuniyoyi, mujallu da sauran duk wani abu da ya shafi dab'i. Muna tallata littattafai a ko'ina cikin faɗin Najeriya da wasu ƙasashe.
Ba a nan kawai muka tsaya ba, Gidan Dabino International muna shirya fina-finan Hausa masu ilmantarwa da nishaɗantarwa ga al'umma.
Don neman ƙarin bayani kuna iya ziyartar ofishinmu da ke layin Mangwarori, Gidan Kankara, Sabon Titi, Sani Mai Nage, Kano, Najeriya.
Ko kuma ta lambar waya 08037052483 ko kuma 08029927879 ko ta hanyar imel gidandabino@yahoo.com.
Tuna da sunan Gidan Dabino International, fadar nagartattun ayyuka.
Kamar dokta, ni kafin mu karkare shirin akwai wasu 'yan tambayoyi da nake son in yi huɗu da ke ina ganin kamar abokiyar ta tana so ita ma ta miko tambayar ta. Magana ce kamar na ga duk irin zaman ga da kun kai a hukumce. Shin bayan kun bari yanzu ba ku da shawar ku jagoranci ƙasa? Musamman an ce zama da mai tallar kanwa shi ke sa farin kai. Zaman da kai da irin shugabanni tun daga Gowon har Obasanjo, baka taɓa shawar kai ma wata rana ka jagoranci Najeriya ba?
Suna ɗauke da nauyi. Suna ɗauke da nauyi. A zama na sakatare na dindindin, na ga nauyin da na ɗauka. Eh? Na ga nauyin da na ɗauka, balle shugaban ƙasa. Ka ɗauki nauyi wasu su yi shekara 8 su ce za su ƙara komawa, to. Wallahi a ganina, inda har mutum ya ɗauki wannan nauyi, Allah ya ba shi damar saukar da shi a lami lafiya, to ya kamata wani mai so ya gwada. Ba za ka iya gama aikin ƙasa kai kaɗai ba. Ana taka rawa, ka yi naka ka bari wani kuma su hau. Na ce na yi aikin gwamnati na shekara 30 da wani wace, in dai ina iya gamawa da na gama.
Haka.
To wasu kuma su zo a mukamin su taɓa, ko ba haka ba? Saboda ba na sha'awan ɗaukan mukamin shugaban ƙasa.
Amma kuna siyasa ko?
Siyasa wani iri?
Kamar a ce ku mamba ɗin wata jam'iyya ce misali ta ƙasa.
Batun siyasa bai taɓa auka mini ba.
Haka.
Na ce bayan da na gabatar da takarda na littafi na na fari, wani ɗan jarida ya tambaye ni, "Wannan Bukar, abin nan da ka rubuta, wato kana so ka shiga siyasa?" Na ce a'a. Ni ma'aikin gwamnati ne tukuru tun da fari kuma har na gama, kuma ba na sha'awan siyasa. Saboda haka in wani yana so yana cewa na rubuta saboda batun siyasa, wani kuma na ce. Wanda wasu suke cewa, a ai mutanenmu ne suka kira ni don yin siyasa. Na ce ba na cikin wannan. Eh? Ba fili ga doki, wasu su yi. Eh? Wasu su yi nasu. Ni ba ni da gwanintan siyasa. Aikin gwamnati na sani. Na yi kuma na yi ritaya. Yau na da shekara 70. Shine na ce babu abin da nake ya ce a ya saura ban yi ba.
To, kamar yanzu, dokta, muna iya san kamar ƙasashe na duniya kamar nawa ka yi?
Ƙasashen duniya? Inda na tafi?
Eh.
Ba su da yawa. Na yi karatu na duka gida.
Ba kai karatu a ƙasashen Turai ba?
Ƙasashen waje sai dai bayan da na soma aiki. Amma Turawa sun koyar mani a secondary a lokacin goshin kamun a sami mulkin kai. Makarantar secondary a Maiduguri, baƙaƙen fata mutane biyu ne kawai. Malamin Arabiya da malamin koyar mana da sana'a kamar kafinta. Su biyu, sauran geography ne, history ne, menene ne, duka Turawa. Saboda haka ba mu je ƙasar waje ba, amma mun yi karatu tare da mutane da suka ba.
Kuma an mallaki abin da masu zuwa ƙasashen.
Alhamdulillah, amma bayan na soma aiki, yaushe na tafi America? America na zama a 1993. Wannan shekara kenan, 1993. Wancan ma mun je mu ga yadda suke tafiyar da aikin sufuri nasu a tsare gida a wajen airport da su menene. Bayan can sai na tafi Ingila, sai kuma lokacin da ake Festival of Arts and Culture ko? Wanne ne kenan? 1977. Mun tafi Yugoslavia, mun tafi Italy, mun tafi Finland, mun tafi Faransa, French kenan? France. Da bayan can kuma na tafi China cikin shekaru 5 da suke, amma yawon kaina ne wannan.
Sai Geneva.
Kuma na tafi Singapore. A Geneva kan mun je lokacin harkar gwamnati. Ya wancan na tafi.
To, aka tunatar da ni da cewa akwai Mustapha Alhassan, wani ma'aikacin fim ne da shi ma yana yin irin wannan zanen na irin sifa ta su Tom et Jerry. Saboda ni ma na tuna da a nan jamhuriyar Nijar shine dai za a yi cewa ma na farko wanda faru wannan abu ya yi wanda irin shi wanda ake kira kokowa ta kwado da hanwainiya. Ana zansa ta a TV, shi ma hakan ne. Da ban san idan an samu yalla ƙwararrun kayan aiki za a yi fiye da irin yadda an kai wacce fasaha.
Kuma To ga mu ne muna nan. Ga inda ka haɗa shi da Ado su duba. In abun ya yi kyau, mai yiwa ya gwada mana mu gani.
Haka.
Ko ba haka ba? Muna ta nema.
Wasu sun kawo ne amma bai yi ba. Na ce wasu sun ba da.
Sun ba da. Ko ba haka ba? Ba zai ba.
So ake a samu wanda zai kyau.
Haka. To, Dokta, gashi an karrama ka a nan jamhuriyar Nijar, me ka ji a game da karramawar da an kai maka?
Karramawa ana iya a bani a Najeriya, amma an kawo nan Nijar. Da na ji suka ce za su bani a nan, na ce to, na ji cewa akwai, na bincika ya zan kai Niamey, Yamai. Suka ce akwai jirgi daga Abuja zuwa Niamey ranar Litinin da ranar Asabar. Na ce to, amma ni ko da shike ƙasar Nijar tana kusa da mu, yau shekara 70, na ce ban taɓa sa sawuna a can ba. Saboda haka ba zan ɗauki jirgi awa 1 da rabi kawai na tashi Abuja in sauka nan, in ce na zo ne Nijar, ba zai yiwu ba. Sun ce abin fa wajen da nesa. Na ce to, in dai wasu za su tafi, ya kamata in je. Shine na tashi daga Abuja na tafi Kano. Daga Kano muka soma ƙarfe 7 na safe Katsina. Daga Katsina sai Sokoto ko? Akwai da wasu ƙauyuka a kan hanya. Sai Tangaza. Daga Tangaza muka bullo Konni, eh?
Konni.
Konni?
Konni ne ko Illela?
Illela dai.
Ina, mun bar Illela wani gefe.
To.
Muka fito, nan ne mu ɓace nan, mu ɓace can. Waɗanda suke kawo masu motar ma ba su ɓace. Don bas ba na kasuwa ba ne. To mun sa su hanya, su ma su ce ku bi nan, zai tafi Illela, ku bi nan, zai mu abin nan zai kan. Wallahi wani mu yi kilomita kaman 30, 40, tukuna a ce ai ba hanyar nan ba zai kai ku Illela ba. Wannan wata sai mu koma baya. To, na ce, amma na ga yanayin ƙasa. Na ce, ana ce Nijar yana arewacin mu ko? Kuma wajen hamada. Sai na ga wasu wuraren suna da itatuwa fiye da a Najeriya. In ka bar Katsina kamar kana zuwa wajen Sokoto, wasu wuraren ban ga bishiya. Shi Baba Impossible ya ce akwai bambanci tsakanin bishiya da itace ko? To, wanne ne babban?
Itace.
Itace. To, wasu wuraren, wallahi yanayin ƙasar Tsakanin Katsina da Sokoto wasu babu itacen. Amma na ga a Niamey a Nijar waɗannan itace. Ina tafiya ko a cikin dare ma na ganin itatuwa. Amma a rana da muke tafiya ya ɗauke mu wajen awa 17, ƙarfe 1 na dare muka tafi Niamey. Mun zo Duso aka ce ai saura nawa ne?
100 da wani abu.
200 da wani.
Da aka yi zo Doso.
150 ne.
Amma ni uwar gida na ce ta ce to ta hau jirgi ta zo ta tafi. Ranar Litinin ta hau jirgi, awa 1:30 ta sauka. Amma na cikin mota awa 17 muna kan hanya.
Yanzu ma za ka koma a motar ne kenan?
A tun da na bar gida na ce ni dai zan je da mota, amma zan dawo a cikin jirgi. Muka yanki tikiti a can. Gobe in Allah ya da za mu tafi a cikin jirgi. Batun karrama mu, na ga abubuwa da yawa kuma akwai abin sha'awa. Na ce suna iya zuba ni a can, amma sun kyauta mini in zo in ga Niamey. Kuma mutane da yawa wanda muka zo da su ba su taɓa zuwa ba. Wanda suke kusa kamar Kano da su mena, balle mu na can tsakiyar ƙasar Nigeria. Saboda haka irin waɗannan haɗuwa yana da taimako. A ce shekara 70 na je Ingila, na je ina ba, amma makwabtanmu nan Nijar na ce a yi min magana ce ban san ma wajen ma. Eh? To ita dai uwar gida na ma kuma ta shiga kasuwa, ta shiga ta ga mutane, kuma ina ga kamar ta fi ne ma sanin Yamai.
sanin Yamai da
Gaskiya.
Eh?
Gaskiya.
Eh to, amma na gode kuma na sami abin kayatarwa. Zaman mu duka iri ɗaya gunin. Da muka na ga hanya mai kyau, sai dai ban ga ƙananan motoci a kan hanya ba da muke zuwa. Kuma ba wani motan da ma ya shige mu, sai dai mu haɗu da irin manya-manyan motocin nan masu ɗaukan kaya. Kana ji ko? So ni kam abin ya min farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma mutane ko ina ka ji suna yare, ba za ka bace ba, in ba Turanci akwai Hausa. Eh? Saboda haka ba abin da dame mu. Kuma wajen masauki yana da kyau. Mutane kowa da suna karɓar mutum baƙi. Tun da muka shigo ƙasar Nijar, kowa na karɓar mu. Ko masu tsaron ƙasa suna ba mutum ladabi, ba wani tsoron da suke. An ce laissez-passer, an ce an baka, in ka duba laissez-passer daidai shi kenan, sai to yalla. Ba wani takardun da ma za su tamba. Eh? In dai kana da laissez-passer, to tafiya komai. Tsoron cewa a baka shiga nan ƙarfe wani kaza da su wani abu, an tsoratar da mu a can, ba mu ga wannan abu ba. Cewa in baka kai wani wuri ba ƙarfe wani abu ba, ban gani ba. Sai dai waɗannan ɗan abin da ake sawa nan da ba na tsaron mutane kar mutu. In ka je, in ka zo gari kaza, za ka ga an yi bam na shiga da wajen fita. Wannan kare mutane ne don masu gudu. Yana da kyau, zai rage maka gudun mota, amma an yi shi saboda a kare mutane. Aha, za ka gani inda ko shanu suke kare hanya ko mutane suna kaza, an yi shi. Yana da kyau. Amma layin mota, ba mu shiga wani gargada ba a duk tsawon da muke tafiya.
To alhamdulillah, masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen firar da muka yi tare da Dr. Bukar Usman O1, wato tsohon babban sakatare na ofishin shugaban ƙasa. Kamar yadda na faɗa muku a lokacin gabatar da wannan shiri, yana da wannan matsayi tun a shekarar 1972, wato tun zamanin mulkin shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon, har shekarar 1999 lokacin da Olusegun Obasanjo yake mulkin tarayyar Najeriya.
Nan kuma ma kawo ƙarshen wannan shirin, da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku kamar yadda kun ka nuna min shirin da na yi da wato Muhammad Tahir Adamu, wanda aka fi son da sunan Baba Impossible. Yanzu haka na kai samun sako nawa da mutane suke yaba da wannan shirin, na san kuma za ka yaba da wannan shirin. Na gode, fi salam, futa.
Allah mai iko kai ne.